Shi ne halifa na uku daga Bani Isra'ila bayan wafatin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan wafatin Annabi Musa sai aka samu Annabi Musa. Daga nan bayan Annabi Musa, bayan ta yi wafati, sai aka samu Kale. Sannan shi ma bayan ta yi wafati sai aka samu Iske. Wannan Iske ɗan wata tsohuwa ne wacce ba ta haihuwa, ta tsufa shekaru masu yawa, ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta ɗa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mata addu'a ta, ya ba ta. An rawaito cewa lokacin da ya zo zai wuce ta inda suke, idan su duk a mace, sai ke cewa: "Ya Ubangiji, na kasance a cikin mutane da suke godiya a gare ka, suke yabo a gare ka, suke tsarkake ka, suke girmama ka. Ya Ubangiji, ga na zama saura ni kaɗai a cikin waɗannan mutane, babu jama'a a tare da Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya wahayi zuwa gare shi, yake cewa da shi: ka faɗa ka ce, ya ke waɗannan wato ƙasusuwa, hakika Ubangiji yana umartar ya haɗu wuri ɗaya, wato ƙasusuwan waɗannan mutanen da suka mutu, waɗannan ƙasusuwa ya haɗu wuri ɗaya. A take kuwa waɗannan ƙasusuwa kowa nasa sai ya haɗu bayan da ya rubu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake wahayi zuwa gare shi, yake cewa: ka gaya ma wannan ƙasusuwan cewa nama ya fito duk ya zo ya lulluɓe ta. Haka kuwa naman ya fito duk ya zo ya lulluɓe ta. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara umartarsa da cewa ka gaya musu cewa inna Allah ya amurki an taqumu, cewa Ubangiji yana umartar wannan jikunan nasu baki ɗayan su miƙe. Faƙamu, sai kuwa suka miƙe a take, ƙa'ilina, suna faɗin subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Bayan sun miƙe sun tashi. Wannan ɗaya ne daga cikin mu'ujizozin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Hizqiyel. Amma mutum ya iya cewa, ta yaya waɗannan mutane za su yi mutuwa guda biyu? Ga shi sun mutu kuma sun tashi, nan gaba ma kuma za su sake mutuwa. Wace mutuwar da an mutu ba za a tashi ba kuma sai lokacin da Allah ya umarni da a tashi, shi ne na ranar alkiyama. Ga shi suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa la yazuquna fiha al-maut illa al-mawtatul ula. Ba za su ɗanɗana mutuwa a gidan duniya ba face sai mutuwa guda ɗaya tak. Sai aka wannan mutane suka mutu kuma suka tashi, kuma nan gaba za su sake mutuwa? Malamin sai ce ai ita wannan mutuwa ta zama hukuma ce a gare su, kamar mutuwar waɗanda suka tambayi cewa suna so su ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar kuma a mutuwar Annabi Uzair, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da shi da jakinsa, kamar yadda za mu ji a gaba. Wannan wacce ta zama ita ta su ibra ce, izina ce, ibratu ce, izina ce. Su kuma wancan nasu ta azaba ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara musu. Fa qala lahum Allahu mutu, saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ce da su ku mutu. Thumma ahyahum, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su bayan kwana 8 da addu'ar Annabi Hizqiyel alaihi salatu wassalam. Wannan mutane duk da raya su da Allah ya suka rayu zamani mai tsayi, amma a tare da su akwai alamar mutuwa a tare da su. Da duk sanda suka ɗauka tufafi a jikinsu, wannan tufar ta sai ta koma kamar da kafani. Kuma wannan ba bai tsaya a ƴaƴansu ba ma, har jikokinsu wannan alama sai ta tabbata a tare. Kaga wannan banka shi ne ko ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Kuma wannan shi yake tafiya har yanzu a cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga can ai ban kashi aka yi musamman sun wuce wancan musiba ta faru.
Ta same su a mutuwa. Har yanzu a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan kana cikin gari wa ba ya to ba a to a zauna a cikin a gani Allah. Wa kadhalika wanda ba a cikin garin ba zai shiga ba. Kamar yadda gashi a aikace wannan abu mun gaishe a jarrabce a bara a kan coronavirus. Mun gaishe a aikace maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na an hana da an hana shiga, ko abinda a duniya ba taɓa zato ba, duniya ta rage kaf, ba shiga, ba fita, ba motsin jirgi, ba motsin mota, kowa yana cikin gidansa. Wannan kaɗai ya isa mu gane, mu sake gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. In ba Allah ba zai wannan ba wanda zai. Amma da ya kawo sai kuma gashi ya abu, kuma duk irin dabarar da za a tsaye da abin bai tsaye ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa ta zama izina a gare mu, ta zama wa'azi da gargaɗi a gare mu, dan ya zama ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
إن الله لذو فضل على الناس.
Hakika Ubangiji ma'abocin falala ne a bisa mutane, daga cikin falalar shi ne ya raya waɗannan mutanen da muka ambata a baya.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai da cewa da yawa daga cikin mutane su ne kafirai, ba sa godiyar Allah subhanahu wa ta'ala.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah, kuma ku sani hakika Ubangiji mai ji ne da maganganun ku, kuma masani ne da halayen ku, zai muku sakamako da abin da kuka aikata.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To wane ne zai ba wa Allah bashi? Ana ba Allah bashi, ka ga shi ne ba zai ka bashi bashi. Amma a nan ya kwatanta mana ne kamar yadda za ka tallafa wa ɗan uwanka ka taimake shi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi nan gaba ya maka gwaggwaɓar sakamako abin da ba kai taɓa zato ba. Isa taimako duk inda kai shi baya lalacewa. Wallahi sai ka yi shi a kanka ko kuma bayan ka mutu ma a ƴaƴan ƴaƴanka wannan abin na alkhairi da kai da riƙa girbar wannan abin na alkhairi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce wa zai ba wa Allah bashi, amma wani irin bashi? Da shi da dukiyarsa don ɗaukaka addinin Allah. Karban hasanan, bashi wanda yake kyakkyawa, irin bashi da mutum zai ciyar saboda Allah subhanahu wa ta'ala, an ɗibi kalbi, zuciyarsa tana mai jin daɗi yayin da yake ciyarwa. Zuciyarsa tana mai jin daɗi yayin da yake ba da wannan taimakon, yana farin ciki, bashashatun fil qalb. Zuciyarsa tana murna cewa ya gode Allah da ya bashi abin da shi zai zama ya taimaka al'umma, ya tallafa wa irin wannan bashin ake. Amma ba ka bayar ba, zuciyarka tana ƙunshi, tana kunci, tana danne ma za a zo a tambaye ka. Ba irin wannan. Na ɗaya, kana jin daɗi cewa wani ya ga wata ni'ima da Allah ya yi maka, har ya zo shi ma ya ci alherin wannan ni'ima. Ba kowa ne yake da wannan abu. Sannan na biyu, a lokacin da za ka ɗauka ka bayar, kana mai jin daɗi, kana mai ba shi haƙuri ma ya yi haƙuri da abin da ya samu. Da wahala ka samu wanda ya haɗa wannan abubuwa guda biyu. Amma wanda ya haɗa wannan abubuwa guda sai ya ce wa Allah alhamdulillah, na gode. Saboda zaƙin kuɗi, duk mai da ka gani yana so, saboda zaƙin su. Wani gani zai yi ya bayar shi ke nan ba zai sake samu su. Isa a rowa take mamaye al'umma, su san ta mamaye su ba. Allah ya sa mu dace. Idan ka ba da wannan bashi ka ba wa Allah, to fa yudha'ifahu, Allah subhanahu wa ta'ala zai ninninka maka shi ad'afan kasira, wato ninki wanda yake da yawa, tun daga lada 10 har sai ya kai lada 700. Kun ko da kwandala ka bayar, tare da cewa yanzu kwandala sai dai a suna, tunda ba ka ganin kamar ba sai ka kashe ta. Domin wata a naira ɗaya. Ha, sai wasu kwandala ko? Wane ne ƙaramin kuɗin mai sile biyar ko? Sile biyar ko naira biyar, naira biyar yau. Ko da naira 5 ce kawai.
Da karyewar tattalin arzikin Najeriya. Ga kuɗin ba za a yi amfani da su. Ga kuɗin ba ka ganin su. Sannan yanzu ka fito da kwandalan ma, abin kwandalan ma ba za ka samu ka saya ba. Amma me ya jawo janye ta da aka yi? Yau da za a warwara ta a fito da ita, dole sai an yi abin da za a siya kwandalan. Duk ƙasashen da kaga za ka ga suna amfani da ƙananan kuɗin su, ba su ba su sun lalace. Na sa. Saboda haka haka Allah zai ninka mu tun daga rana kuma har zuwa rana ta yi. Wallahu ya
والله يقبض ويبسط.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya suko rizqi, shi yake wato kame arziki liman ya sha, ga wanda ya so ya kame, bi ma'ana ya hana shi, wa yabsutu, kuma shi yake yalwata arziki ga wanda ya so dan ya jarrabe shi. Ya ga mutum zai iya aikata abu kyakkyawa da wannan arzikin, jarrabawa ne. Wancan kuma na farko ibtila'i, ibtila'i ya hana ka ibtila'i, amma wannan imtihanan dan a jarraba ka ga wannan arzikin za ka kankane shi ne ga ce naka ne kai kadai, ka zama Alhaji kankamo. Ka ga mutum ana ta mana ga filaye, ga kuɗaɗe, ga komai, amma ka ga ba asalin abin a cikinsa. Da yawa mutane ka ga suna da filaye da yawa, in an daga filaye sai ka ji dubannai, dubu ɗaruruwa ko miliyan ko miliyoyi. Ga kuɗaɗe a kan aje, amma rigar sun ka daga ba za ka saya ₦5,000 ba. Gidansu ka ga ba asalin ni'imar a ciki, su ne wa kansu mugunta. Kuma komai da mutum da Allah ya ba su. Akwai da gidansa gashi yarsa take aure a gidan. Jikin da yake cikin gidan yarsa, jikin gidan yarsa makwabtansu kenan ko katanga ɗaya, gidansa ne, amma har ya mutu ba a san gidansa ba. Yar ma ba su ci a gidansa, gidan babanta. Wallahi. Ba dole ya yi gaba da mutum ba. Suna ba kuma. Ga gidan tana gani, amma ba ta san na mahaifinta ba. Sai daga baya bayan ya mutu kuma aka yi ta bincike, ana ta gano, ana ta gano, ana ta gano. Rigarsa da yake sa ba za ka sai ta ₦2,000 ba. Ya tara abubuwa da yawa. Har to yadda ma ga sun a rubuce amma an kasa gano inda su. Irin wannan me zai iya cewa? Me zai iya cewa? Shi ne in ya fito ya tattaro abinsa a nan zai iya kai naira mai ₦10, ₦50 ke bashi. Saboda ana ganin sa almajirin kan hanya. Ya zo ya tara kawai, ya tara wasu can. Wannan yanzu mutumin da ya wannan ina zai iya ba wa Allah bashi? Ina zai ba wa Allah bashi? Ai, ga ne ya bayar ya mutu. Eh, sai dai Allah ya ba shi. Amma dai ba Allah shi ba, ba zai iya ba wa Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Ai, dan arzikin da ba za ka ci ba. Ni dai a fahimta ta arzikin da mutum ba zai ci amfani da shi ba, me ya amfani sa? Ai sai ka roƙi Allah ma kan Allah ya baka wannan arziki. Dan musiba ce zai yi. Mutumin da yake wannan ga ya yadda zai iya fitar zakka. Ta yaya zai iya fitar zakka? To dukiyar ba ta zai masa ba, ba ta zai masa musiba. Baban da ya zama da ita yana Allah, Allah ya ba ku, Allah ya ba ku musa. Allah ya kiyaye.
Amin.
Barka manzon Allah. Wa ilayhi turja'un.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake komar da ku ranar alkiyama, kuma ya tashe ku, kuma ya muku sakamako da irin aikace aikace.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Baka duba ba zuwa jama'a min bani Isra'ila, na daga mutanen bani Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ba kai duba zuwa kissa su ba, ko ba kai duba zuwa labarin su ba, iz qalu nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa ga annabin su, huwa Shamuilu.
Na'am.
Malaman kuma a tafasirin nasu ake suna cewa kuwa Samuilu misali. Me suka ce? Ib'as lana malikan, ka tsayar mana da sarki a tare da mu. Nuqatil fi sabilillah, da za mu riƙa yaki da shi saboda ɗaukaka addinin Allah. Wannan al'amari kuwa bayan Annabi Musa ya yi wafati, kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi Yusuf shi ya zo, bayan Annabi Yusuf ya zo ya tafi, shi ma Allah ya karɓe shi, sai Kalib. Bayan Kalib ya zo, Allah ya karɓe, sai Annabi Iskil, daga shi sai Annabi Ilyas, daga shi sai Annabi Alyasa. Gabaki ɗayan sun tsaya da halifanci na Allah a bayan ƙasa kamar waɗanda suka zo a bayansu. To bayan wannan lokacin kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya karɓi Alyasau, sai ya zama bani Isra'ila ba su da wani annabi a tare da su. Sai aka samu wasu mutane masu suna al'amalika, wasu sun ce wani ɓangare ne daga cikin Larabawa. Suna wani gari makusanci garin da Baitul Maqdis, yuqalu lahu Palestine. Sunan garin Palestine shine ƙasar Palestine ne da muka san ta yanzu. Kuma su suna daga cikin ƴaƴayen Amlik bin Ad, ƴaƴayen Amlik dan Ad. Saboda haka sai suka zo suka shigo garin Baitul Maqdis, suka mamaye garin gaba gida, kuma suka ribace mutanen, suka zama bayan su. Bayan sun zama bayan su, haka abin ya ta tafiya, suka rarraba su kusan gida huɗu. Kowane sarki a cikin wannan jama'a ya ɗauki mutum 24,500 a cikinsu. Ana haka, ana haka, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo wata matsala don ya zama waɗannan mutane sun fita daga cikin wannan musiba ta Amalika, su bani Isra'ila. A lokacin kamar da muka faɗa, babu annabi a cikin su, kuma wala zuriyatu nabiyyin, babu wata zuri'a ta wani annabi, illa imra'atan habla, sai dai wata mata da take da ciki, min zuriyatu Lawi. Wannan mata daga zuriyar Lawi take, daga ƴaƴayen Annabi Yaqub. Saboda haka sai ta haifi wani yaro, sai ta ambace shi da suna Shamuil. Bayan wannan yaron ya girma, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko shi ya zuwa waɗannan mutane, ya zama annabi a tare da su, dan ya shiryar da su ya zuwa abin da yake maslaha ne a tare da su. Saboda haka wannan annabi shi suka tambaya, shi Annabi Samuel, cewa ya samu a cikin jama'a da suke tare da su, ya tsayar musu da wani ya zama sarki a tare da su. Saboda haka shi kuma tunda sun yi masa wannan roƙo, saboda haka sai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi cewa wannan sarkin nasu ba wani ba ne face Talut. Talut shi ne sarkin. Saboda haka za mu ji me ke akuwa ko me zai aku a gaba bayan an tsaye musu da wannan sarki. Na gaba.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Sai wannan Annabi Samuel ya faɗa da su, yake cewa da su: anya kuwa ku sata in kutiba alaikum alqital, idan aka farlanta yaki a gare ku, alla tuqatilu? Khabar asbab taqririn tawaqqu'i biha, bi ma'ana alla tuqatilu, za ku iya yin yaƙin nan kuwa? Idan aka tsaya muku da wannan yaƙin, za ku iya aikatawa? Qalu, sai suka ce.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Qalu, sai suka ce: wa ma lana, me ke gare mu, alla nuqatila fi sabilillah, me ya zama ke gare ba za mu iya yaki da ɗaukar addinin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, kuma an fitar da mu min diyarina, daga gidajen mu, da mu da ƴaƴayen. An fito an fitar da mu daga garin, an kashe mu. Waye mana wannan? Jaluta. Jaluta ne ya mana wannan. Saboda haka me zai hana mu mu fita mu kwato yancin mu? Na.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Yayin da aka farlanta musu wannan yaƙi, tawallau anhu wa jabal, sai suka Ga barin wannan yaƙi suka ji tsoro illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Wa hum alladhina hadaru nahara ma'a Talut kama sayati, su ne waɗanda suka ƙetare wannan korama tare da Taluta kamar yadda zai zo a nan gaba. Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Ubangiji masani ne da azalimai, kuma zai musu sakamako dangane da abin da suka aikata.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Saboda haka wancan roƙo da suke wa annabin su cewa ya tsayar musu da sarki a cikinsu, Annabi Shamilu sai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala akan ya umarce shi da tsayar da wannan sarki. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masa cewa ya sanya musu Taluta ya zama shi ne sarkinsu da zai musu jagora wurin yaƙi da wasu al'amura nasu. Na'am.
قالوا أنى يكون له الملك علينا.
فقال لهم النبي تشيني أن النبي سيفدا إن الله قد بعث لكم طالوت، Allah ya aiko muku Taluta malikan dan ya zama sarki a tare da. Amma ka duba irin inadi da taurin kai irin na banu Isra'ila, kamar abin da ya abu lokacin da suke rayuwa da Annabi Musa, irin abubuwan da suke na tashin hankalci na saba wa Allah, kamar abin da suka aikata lokacin da aka kashe wani daga cikinsu, matsalar nan ta saniya, suka riƙa tambayo su za su tambayi abu kuma abin da zai musu musiba da babba. Saboda haka nan suna zama su zaman lafiya, ga annabi Allah ya ko musu, ko kuma nan da za su a ko musu wani sarki. Ko shi ne ba kalu sai suka ce anna ya kuma lahu mulk, wai shi ta ta yaya da mulki zai kasance a tare da shi? Fa nahnu ahqqu bil
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
To ka ji ba dukiya, kuɗi, ai ba a sha komai. A dai tuntun kuɗi suna da tasiri, tuntun kuɗi suna da tasiri. Abinda suke cewa sai suka kaskanta al'amarin Taluta ɗin, suke cewa anna yakun lahu mulk, ya mulki zai kasance a gare shi, alaina akan, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu muka fi cancanta a gare shi da mulki, li'annahu laysa min sibtil mamlaka, saboda shi ba shi daga cikin jikokin waɗanda suka yi wannan suke mulki a garin wannan nubuwar, kuma ba shi daga cikin saman waɗanda suke yin wato annabta take fitowa daga kafin. Wa kana da bakar sana'arsa ya kasance wato majemi ne shi, mai shi fata ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a, wato makiyayi ne mai kiwo. Ai bi kaunihi lam yakun min zurriyyati Yahuza, can da suka ce bai daga cikin waɗanda suke mulki, ai baya cikin tsatson Yahuza ɗan annabi Yaqub. Wa qawluhu wala nubuwa, faɗan da ce baya cikin tsatson masu yin annabta, ai li kaunihi lam yakun min zurriyyati Lawi, saboda shi baya daga cikin zuriyar Lawi, bal huwa min zurriyyati Bunyamin, shi yana ɗaya daga cikin zuriyar Bunyamin ne, asghar auladi Yaqub, ƙaramin ƴaƴan annabi Yaqub. Wa kana zuriyatu la nubuwata fihim, saboda zuriyar shi a Bunyamin ba a samu annabi ya fito a ciki ba, kuma ba a samu sarki ya fito a ciki ba, saboda sun ce wani laifi suke ma Allah. A tsaka da rana a gaban jama'a a hakan hanya sai su riƙa tarawa da matansu, wanda wasu ba daga cikin malamai sun kai kowa yana wucewa yana wannan laifin da suka yi ya zama a cikin su kwata-kwata. Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko annabi ba, kuma bai aiko wanda yake sarki ne zai jagoranci al'amura dangane da wasu al'amura nasu. Sannan bayan sun ce bai da mulki, wannan yuta sa'atan min al-mal, kuma ba a ba shi dukiya mai yawa ba wacce zai samu ya dogara da ita a kan gudanar da wannan mulkin nasa. Kuɗi, ai Allah ya raba masu daɗi a gani, duk da dai ababen su ne, amma kada Allah ya sa soyayya su ta fifita kan komai a tare da. Kana nabi lahum, saboda haka sai annabi ya faɗa da su.
قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم
Ai sai qala lahum annabi, sai annabi ya ce da su, inna ma astafahu ikhtarahu lil mulk, ai Allah ya zaɓe shi dan yi wannan mulkin a tare da ku, wa zadahu basbatan, kuma ya ƙara masa wato yalwa fil ilmi, a cikin ilimi, wal jismi, da jiki, saboda an ce ba shi da jiki a cikin kuma gajere ne bai da jiki. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa ciki kuma ya ƙara masa ilimi. Wa kana alam bani isra'ila yawma idhin wa ajmalahum wa atammahum khalqan. Saboda haka malamai suka ce wa kana alam bani isra'ila, duk bani isra'ila a lokacin ba ne ilimin sa, kuma ya fi su kyau kafin sun da za a yi layi a cewa ya kowa kyau, shi ya fi su kyau, kuma cikar halitta ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tasa ta fi sauran. An ce ya haddace Attaura ga baki ɗaya, ya haddace ta ga baki ɗaya daga cikin falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Aka ce lokacin da shi Annabi Shafi'u ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da cewa ya sanya musu wanda zai zama ya jagorance su a sarki kamar yadda suka nema. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wahayi da cewa ya zaɓi wannan bawan Allah shine a Talut. Saboda haka ya bawa a shi Annabi Shamil, ya ba shi sanda. Bayan ya ba shi sanda, sannan ya ba shi wani ƙaho wanda wannan ƙahon akwai mai a cikinsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa wani mutum zai shigo wurin da kai, idan ya shigo sunansa Talut, ka duba zuwa wannan kashi, wannan ƙahon da aka ba akwai ma a cikinsa. Saboda haka a ɗau man a shafa masa a kansa. Idan an shafa masa a kansa, in man nan bai gangaro zuwa fuskarsa ba, to shi ne sarki. Saboda haka sannan wannan sandar da muka baka, ita ma ka gwada shi, in ta yi daidai da shi, ba ta fi shi tsayi ba, to wannan mutumin shi ne sarki. Haka kuwa in ya jarraba shi da waɗannan abubuwan guda biyu, ya tabbatar da shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama sarki. Saboda haka ya kuma ya tabbatar, sannan ya zo ya gaya waɗannan mutane ga abin da yake akwai na.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Da ku za ku zaɓa bayan kun ce a zaɓa muku, to sai Allah ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba wa mulkinsa wanda ya ga dama, kuma ba wanda ya sai bijire akan wannan abu.
والله واسع عليم.
Ubangiji mai falala ne, masani ne ga wanda ya fi cancanta ga wanda zai zama sarki.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Annabin su Shamiru ya ce da su lamma talabu minhu ayatan ala mulki. Kaji ba. Bayan sun ce shi ba ɗan annabawa ba ne, ba shi kan annabawa ba ne, a tsatsansa ba annabawa, sannan kuma a tsatsansa bai gaji sarauta ba, sannan sun ce bai da kuɗi. Duk Allah subhanahu wa ta'ala ya goge wannan magana ta su, kuma ya ƙara masa yalwa a cikin arzikinsa da jikinsa, kuma ga ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi, amma har duk da haka ba su yarda ba. Saboda haka wa kana nabi, sai annabi sai faɗa a gare su in ayatar, sai suka nemi cewa kuma to a nuna musu wata aya da za ta tabbatar da haka. A nuna musu aya da za ta tabbatar da haka. To shine Allah ya ce inna ayatal mulki, ayan mulkinsa, an yi ake kuma tabu, akwai wata wato asunduk, ita ce akwati da za ta zo muku. Wannan akwatin kuwa akwati ce da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da wasu malamai suka faɗa, tun daga kan annabi Adam alaihi salam haka annaba suka riƙa gadarta, annabi bayan annabi, annabi bayan annabi, annabi bayan annabi, har annabin da ya zo musu a ƙarshe shine annabi Aliyasa ko. Saboda haka bayan tana hannunsu wannan Yaƙi ita suke ɗaukowa su sa a gaba. Akwatin abin da yake cikinta, duk sura ta annabawa tun daga kan annaba Adam har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai surorin sa a ciki. Sannan alwa na Attaura, akwai ba'abun karyayyu, akwai su a ciki. Akwai kayayyaki na Annabi Musa da dama a ciki da sauran annabawa. Saboda haka duk sanda za su yi yaƙi, ita suke ɗaukowa su zo su sa a gaba, su yi tawassali da ita akan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara akan wannan yaƙi da nasu. Kuma da an je an sa ta a gaba, in an fara yaƙi, suna kasa kunne, sun bar wakilai a gindinta, suna jin hargogiya daga cikinta, to sun san sun yi nasara a yaƙi. Haka wannan akwati ta zama tare da su. Amma daga baya, bayan annabinsu ya yi wafati, ya zama sun mujirewa Allah subhanahu wa ta'ala, wa'annan Amalikawa su suka zo suka yaƙe su, suka zo daga Palestine suka shiga Baitul Maqdis din, suka yaƙe su, suka ribace su, suka mayar da sashin su ya zama bayi. Sannan sun san girman wannan akwatin, suka ɗauke ta. Su kuma da yake shaƙiyai ne, maimakon sai su sa ta a guri mai tsarki, sai suka je suka sa ta a banɗaki inda ake bayan da fitsari. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi karya su, kuma yake nufin ɗauke wannan akwatin a mayarwa da waɗannan mutanen a wasu, sai zama duk wanda ya shiga yin fitsari ko kashi a gurin, to sai zama ya gaba da basir, mummunan basir. Da suka fahimci haka, sai suka ɗauke ta kuma. Shi ne suke cewa su waɗannan bani Isra'ila, wace aya ce Allah zai nuna mana tabbas cewa shi ya sanya Talut ya zama sarki? Shi ne Allah yake gaya musu. Nan da nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'ika ya ɗauko wannan akwati. Kaga suna ganin ta a sama ana tafiya da ita, amma ba sa ganin waye ke tafiya da kuma aka zo a gaban sa aka ajiye ta a gaba Talut. To sai ne kuma sai dai bi ko a hakura, sai dai a ko a hakura na.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Fi sakinatun, a cikin wannan ita sundukun wannan akwati akwai samun nutsuwa a zukatansu, saboda sun yarda da ita, kuma sun yarda da cewa in za a yi yaƙi suka yi tawassuli da ita, Allah yana biya musu bukatunsu. Min rabbikum, daga gurin Ubangijinku. Wa baqiyatun, a cikin ta kuma, mimma taraka ala Musa wa ala Haruna, akwai saura daga cikin abin da ala Annabi Musa ya bari da kuma Annabi Haruna ya bari. Akwai wasu ba'adan kayayyakinsu da suka bari, kamar an ce akwai ma'auni a ciki, kuma akwai wato karyayin su alwa na Attaura da aka saura, da kuma wato takalmi na Annabi Musa, da kuma sandarsa ta Annabi Musa, da kuma rawani na Annabi Musa da annabi Harun, duk an ce akwai a ciki. Har ma'auni da ake auna manna da salwa a can karatunmu na baya da ake auna musu, Allah ya saukar, an ce shi ma yana ciki. To ga ai wannan akwati ce mai albarka. Wanda bayan annabawa suna ciki, lallai akwati ce mai albarka. Eh, kaga duk a irin waɗannan karatukan kana yi, za ka san cewa tawassuli mashru'i ne, ba wai akan al'ummar manzon Allah. Tun akan al'ummatai da suka zo suna yin tawassuli. Ko a karatu na baya mun ji yadda suke tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin ne a aiko manzon Allah. Amma yayin da aka aiko shi, ba suka mutunce, suka ci ba da gaskiya da shi. To yanzu gashi kaya ne na annabawa a ciki, ba fa annabawan ne a ciki ba, ba zatin annabawan ne a ciki, kayan annabawan ne a ciki, amma an sa su yaƙi, su suke sawa a gaba su roƙi Allah a kan ya ba su nasara da sababin wannan akwatin da abin da yake cikin akwatin, kuma Allah ya ba su nasara. To ya kuma za ka ce ba za a yi tawassuli da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Ga kayan annabawa ana yin tawassuli da su, balle kuma zatin annabawa. Ai su ne aula ko su ne aula da ai tawassuli. Ya tabbata a Lokacin da annabi ya hajjatul wada, lokacin da ya hajjatul wada, hajjin annabi ɗaya ita ake kira kuma da hajjatul wada, hajjin bambana. Ya tabbata a cikin hadisi da aka yi masa aski, shi da kansa ya ɗauka shi ne ke raba wa sahabbansa. Shi da kansa ya ɗauka shi ne ya raba sa. To me mafahumi a nan? Haka kawai, haka kawai ya haka? Me mafahumi? Albarka. Inda najasa ne ya ce a je a zubar da shi ma. A je a zubar da shi ma. Kai, duk abin da aka cire shi daga jikin ɗan adam, to wannan abin sunansa najasa. Amma Annabi alaihi salatu wasallam me yasa bai ce a je abin ne ba ko a kai bola a zubar? Kuma da kansa ya tashi ya riƙa rabawa jama'a. An ya inganta a cikin hadisi cewa marasa lafiya bayan wafatin Annabi sun yi rashin lafiya, suna aika wurin waɗanda suka mallaki wannan gashi su sa shi a ruwa ko a sa shi a ruwa a girgiza shi a ba su sha su tashi daga cutar da suke. Haka ne a take saboda albarkar manzan Allah. Kuma yanzu kawai wani ya kullo ya ce mana wai to wasu ne da aka ba za a yi ba, shi ne in ba zai ba sai ya yi. Eh, amma Musa ka ta tawassuli da manzan Allah, kuma Allah ya ba mu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, malaka.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Tahmiluhu malaika, saboda girman abu. Ba ma kawai waye gari zai yi ga abin a gabansa ba, kamar yadda ya faru tsakanin Annabi Suleiman lokacin da yake so a je a ɗauko gadon Bilkisu. Haka kawai kyautu ido ya ga abin a gabansa. Wanne ya fi daraja? Da wanda za a ce an kyauta ido an ga abin a gaba, da wanda za a ce mala'iku ne za su ɗauko shi. Ga shi kuna gani tana tafiya a sama ku ga, amma ku wanda yake ɗauko yake tafi da shi ba. Haka wannan ya fi karama. Wanda za a ce mala'iku ne za su ɗauko saboda girman abin. Tana nuna musu abin ba wasa ba. Haka mala'iku suka ɗauko suna gani kuma aka zo da shi aka ajiye shi a gabansa. Inna fi zalika, hakika a cikin wannan, la'ayatan lakum, akwai aya a gare ku a cikin mulkin Talut, in kuntum mu'minina, kun kasance ku mu'minai ne a cikin wannan al'amari. Na'am, haka na mala'iku suka ɗauko su baina samai wal ard. Kuma mutane suna ganin har dai suka zo suka ajiye shi a gaban shi Talut. Ya tabbata kaga kenan ya zama sarkin wanda zai iya bi, wanda ba zai bi kuma ya kama hanyarsa. Na'am.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
To, tunda sun ce dama yaƙi za a tafi, kuma annabin nan ya gaya musu cewa anya za ku iya abin nan kuwa? Suka ce me yasa ba za iya bayan Jaluta yana zuwa ya fitar da mu daga gidajenmu da mu da ƴaƴanmu, ya zalunce mu, ya ribace mu, ya yi mana kaza mana kaza. Me yasa ba za mu iya ba? To Allah ya tabbatar kuma sai a fita yaƙi. Saboda haka lokaci ya za a fita yaƙi, shi a Taluta ya samu matasa masu jini a jika, sai da ya samu matasa 70,000. 70 matasa masu cin gari daga shekara 25 zuwa 30 zuwa 35 zuwa 40, haka zaɓo su za a fita a gida yau. Wannan ma fasara Talutu, ya ta Talutu ya fito bil junud da wannan runduna tasa min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis. A lokacin akwai tsananin zafi, akwai tsananin zafi. Saboda haka an fito gabanin a ƙara su Falasɗin, sai ya zama tsananin zafi ya same su. Saboda haka qala inna Allaha mubtaliikum, sai ce ga musu Ubangiji zai jarabce ku bi nahari, da wata korama. Wannan korama tana nan tsakanin Falasɗin da Urdun. A nan da kuma malamai sun ce har yanzu tana nan wannan korama. Faman shariba minhu, dama ya gaya musu, ya ce Allah zai jarabce da kuma kishirwa zai jarabce. Saboda haka faman shariba minhu, wanda in sha ruwa ya tatil iko shi, falaisa minni, to baya daga cikin mabiya. Amma wa man lam yat'am
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا
Wa man lam yat'amhu, wanda duk bai ɗanɗani wannan ruwan ba, fa innahu minni, yana daga gare, yana daga cikin mabiya. Yanzu dan Allah ka duba ga yanzu ranar da ake ta kai mu ne 39, a jiya ne haka ne 39, yau ma ban ji ne yau jiya 39. Ka duba yadda take ta kwalle, kuma a ce ba azumi ake ba, kuma an ɗau hanya ana tafiya, imma dai a ƙasa, imma a kan doki ko a kan jaki, kuma kuna tsaka da tafiya ga tsananin kishirwa da ga kuka hango ta ƙorama, kai kan daga ji ka san jarraba ce. Kuma kan aje da ma ya ga Allah zai jarrabe ai na ne kaɗan ne daga ciki za su samu tsira. Illa man ittaba. To kaga saboda Allah ya san da wahala a ce mutanen nan za su tsira, saboda a baya ce wa man lam yata'amhu fa innahu min kajiba, wanda duk bai ɗanɗan wannan ruwan ba, bai kurba ba, fa innahu min, shi ne wanda yake tare da. Amma ka duk ya sa ya kamfata ya ta jaye ta jaye har ya riƙa zuba a gaba saboda jin daɗi, to ba na ba ba ya. Amma saboda Allah ya san ba za su iya ba, sai ya ce illa man ittaba ghurfatan, sai dai wanda ya kamfata kamfata da yi da hannunsa, in kamfata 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 guda ɗaya ko isha ya ɗan tafiyar da kishirwar da take damunsa ko bushewar maƙogwaron da ya dame shi, wannan an masa rawa yana tare da ƙaru a sharibu minhu. To Allah ya tarke su kuwa, saboda haka ana zuwa da yawa daga cikin su sai suka sha wannan ruwa, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su, an ce su 300 da tsirari cikin 70,000. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai da raba Allah ya kawo ta, in ta addu'a Allah ya sa musu irin jaraba da Allah ya mana. Amma in ya so da jarabce ku da wahala, jama'a su tsalla da wahala. Allah ya ba mu ikon cin jaraba da zai mana cikin mutum 70,000, amma a ce musu 300 su ne suka bi wannan umarni na wannan jagoran nasu. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Falamma jawazahu, ya da suka ƙetare wannan ƙorama, ko shi wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka ba da gaskiya da shi, su ne waɗanda suka takaita wurin wannan shan ruwan. Kalu, sai suka ce, su waye suka faɗa? Allazina sharibu, waɗanda suka sha suka yi tatil, la taqata lana al-yawma bi Jaluta. Kaga ba za mu samu dama a Taluta, sai ya rinjaye. Saboda sun sha ruwa, bayan sun sha ruwa jiki ya mutu, bayan jiki ya mutu jiki ya yi la'asar ya yi tabbas. Ganin wannan abin da irin rundunar da Jaluta ya tunkaro da shi, sai Allah ya karya zukatansu, saboda sun saba wa Allah. Suka ce to kuma za mu iya samun nasara da Jaluta. Na'am, qala alladhina
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Saboda haka suka ce ba za mu iya samun nasara da Jaluta da rundunarsa. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqu Allah, waɗannan da suka sakankance cewa lallai za su gamu da Ubangiji da tashin alkiyama, su ne waɗanda suka ƙetare wannan ƙorama, bi ma'ana su ne mutum 300 da tsirari. Sai suka ce ne kam min fi'atin qalilatin, sai suka ce da yawa, wato jama'a wacce take kaɗan, galabat fi'atan kasiratan, tana samun rinjaye akan jama'a da yawa, amma da sai suka ce bi iznillah, da nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce kuma wallahu ma'as sabirin.
والله مع الصابرين.
Ubangiji yana tare da masu haƙuri da taimako da kuma samun nasara a abin da suka samu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Falamma barazu li Jaluta wa junudihi. Yayin da Jaluta da rundunarsa, ga tsawon Taluta da rundunarsa. Suna ganin su mutane ne kaɗan, shi kuma Jaluta yana ganin rundunarsa kaɗan ce. In ya ce musu jet ma za su iya zuwa a guje saboda yawan rundunarsa. Amma ba a nan take ba, tunda su sun yi tayakkuni cewa Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma sai Allah ya nuna musu shi ɗin Allah ne, kuma yana tare da su, kuma zai taimake su. To daga lokacin da aka ba aka kafa wannan sa, wannan ma mara zuwa Jaluta musulmi a yi za a rubu kitari wata samu kowa ya aka haɗa sau qalu rabbana, sai suka ce ya Ubangiji, afrigh alaina sabran, ka zuba mana haƙuri, ka sanya mana haƙuri, ka sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, wato ka tabbatar, ka ƙarfafa digadigan, ka tabbatar da digadiganmu, kuma ka ƙarfafa zuciyarmu a bisa wannan jihadin da za mu. Wansurna, ka taimake mu, ala alqawmil kafirin, a bisa mutane waɗanda suke kafirai. Allah bai mana haka. Na'am.
فهزموهم بإذن الله.
Muhammad ya kare ana fara karawa sai suka rusa su, amma da izinin Allah da irada ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وقتل داود جالوت.
Kenan sai Annabi Dawuda ya kashe Jaluta, saboda shi Annabi Dawuda ina cikin rundunar Taluta da shi aka fita yaki. A Dawuda ɗin nan shine ibn Aisha, ɗan Aisha. Shi Aisha ya kasance yana da ƴaƴaye ɗaya bayan ɗaya har guda 13. Asgar Dawud, mafi kankanta a cikinsu, ƙaraminsu a ciki shine Annabi Dawud. Annabi Dawud ya kasance yana kiwon dabbobi. Yayin da aka fito da shi gurin wannan yaƙi, sai Annabi Dawud ya wuce wani dutse. Ina wuce wannan dutsen, sai da dutsen ya kira ya ce, ya dawo, ya ce, ka ɗauke ni, fa inni hajaru Harun. Ni ba da kake gani dutse ne na Annabi Harun. Saboda ka sai ɗauke shi. Ina ci gaba da tafiya, sai sake wucewa da wani dutsen, sai wannan dutsen ya ce ya ce da shi, ka ɗauke ni, fa inni hajaru Musa, ni dutse ne na Annabi Musa. Bayan ya wuce, sai sake gamuwa da wani dutsen, sai yake cewa, ɗauke ni, ni ne hajaruka, ni ne dutsenka allazi taqtulu bihi Jaluta, wanda za ka kashe Jaluta da shi. Sai ya ɗauke shi ma ya kasu waɗannan duwatsu suka zama a guda uku a tare da shi. Lokacin da aka yi sahu za a fara wannan yaƙi, sai shi Ɗaluta sarkin wanda Annabi Dawuda a ƙarƙashin sa ya fito, sai ya shela, shi ba da shela cewa dukkanin mutumin da ya kashe Taluta, ya kashe Jaluta, zan ba shi dukiya mai yawa. Sannan abu na gaba wanda ya fi dukiyar sharfa, zan aura masa ‘yata, zan aura masa ‘yata. Saboda haka, haka ya faɗa, kuma duk aka yi. A gurguje ne aka fito yaƙi. Bayan an fito yaƙi, waɗannan duwatsun guda uku, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, sai suka cure suka zama guda ɗaya. Bayan sun cure sun zama guda ɗaya, ana fara yaƙi. Annabi Dawuda a irin dabarunsa na yaƙi, ya shiga ya kurɗa, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Da ya mubaraza da Jaluta, kawai sai ya ɗauko wannan dutsen ya jefe shi da shi. Yana jifarsa da shi, ya shiga kansa, ya fasa, sai da ya fasa kwakwalwarsa, ya faɗi bisa a ƙasa. Annabi Dawuda ya ci gaba da yaƙi, sai da ya kashe mutum 30, sannan ya dawo kan Taluta. Wata ruwaya ta ce ya yanke kansa, wata ta ce a ɗaura kan ya jawo gangan jikin gaba ɗaya ya kawo shi gaban Taluta. Aiki ya shiga. Shi kenan, daga nan kuwa aka ba shi dukiyar da aka yi mana alƙawari, kuma aka aura masa ‘yar sarki Taluta. Tarihin yana da yawa, amma saboda lokaci ina ga mu isa haka, ci gaba da karatu a gaba. Wa qatala Dawud Jaluta, shine Annabi Dawud ya kashe Jaluta, wa atahu Allahu
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Dawud mulki fi bani Isra'ila, a cikin bani Isra'ila. Shine inda muka tsallake ne saboda abin da yawa, an yi samu cikin da mai yawan gaske tsakaninsa da Taluta.
Tsakaninsa da Ɗaluta ne. Sannan bayan kuma ya mutu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa shi Annabi Dawud da mulki wal hikima, shine annabta. Gabanin Annabi Dawud ba a samu wani annabi da ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu ba, mulki da kuma sarauta, wato annabta ba a samu. Duk annaba da suka zo gabaninsa annabawa ne, amma ba sarakuna ba. Amma shi zuwansa sai aka haɗa ma abubuwa guda biyu, ya zama ya ba shi mulki, kuma wani hikima ita ce annabta ya ba shi, ya zama shi ma ya zama annabi bayan mutuwar Annabi Shafi'u, kuma bayan mutuwar Talut. Allamahu mimma yasha, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi dangane da abin da ya ga dama, kamar yadda yake malamai sun faɗa cewa daga cikin irin sana'a da Allah ya ba shi, sana'a hannun idan ya zo duk irin taurin ƙarfe ko kwangirne ƙarfen nan Annabi Dauda ya zauna, haka za ka yana cirsa kamar kullu na fulawa, haka za yana cira su. Kuma sana'a da yake ita ce da a sake wanda mayaka suke sa shi da yawa. Ana kallon irin fina-finai na cikin TV da ake, musamman na mutanen Rum, za ka inda rigar ƙarfe da ake sa wajen an yi harbi daga nesa, ba karfen ne gaba ɗaya za a sa shi, karfen ne za a riƙa lankwasa shi, ana lankwasa shi kamar sarka, ana shigar da wannan cikin wannan, sai a saka shi ya zama riga da za a sa. In an sa, da harbin da aka yi da mashi ko kwari da baka, ina sauka a jikinka, jikin wannan rigar ta ƙarfe, sai ga ta yi cas. Wa'annan ƙofofin ba za su bari ya samu jikinka ba, sai kuma ya faɗa a gefe. To shi Allah ya sanar da wannan sana'a. Ina da ko kwangira aka ɗauko, aka zai riƙa cizanta yana sana'a ta. Kuma wani abu da Allah ya sake masa, idan yana zaune da masu taimaka masa a wannan sana'a, mu'jizar sai ta shafe su. Su ma haka za su riƙa sarrafa wannan karfa, haka za su riƙa sarrafa shi. Amma kaddarawa buƙata ta kama shi, ita shi ya je zai bayan gari ko fitsari, ina tashi sai karfan ya sake daskarewa, ba za su iya amfani da shi har sai ya dawo. Sannan kuma wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake bashi shine duk tsuntsu in yi magana, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud yana fahimtar fiye da duk irin kukan da tsuntsu zai yi, to Allah yana sanar da Annabi Dawud buƙatar wannan tsuntsu. Haka Allah ya ba annabi. Kowa za ka ga irin mu'jizar da Allah ya ba shi a cikin annabawa. Shi yana daga cikin mu'jizar da Allah ya ba shi. Na'am.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Wato da ba dan kiyaye da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa al'umma ba sashi a fusashe la fasadatul ard, da kasa ta riga ya ta ɓaci da rinjayen da mushrikai za su yi akan musulmai, su riƙa kashe su kuma su riƙa rusa masallatai da ake bauta wa Allah. Amma kiyayewar Allah bisa ya zama ya tsaye da abu, haka ba ta afkuwa. Alhamdulillah.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai dai Ubangiji ma'abocin falala ne shi alal alamina a bisa talikai.
تلك آيات الله.
Falala ita ce ije wannan musifa ta wani shashi akan wani shashi. Tilka a wayannan ayoyi da muka faɗe su a baya, ayatul lahi, ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala na tuluha
نتلوها عليك بالحق.
Muke ba ka labarin su ya sallallahu alaihi wa sallama bil haqqi, da gaskiya. Na'am.
وإنك لمن المرسلين.
Sai Allah ya sake tabbatarwa. Ya ce ya Muhammadu, kai ba hakika kai kana cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Me yasa Allah ya faɗa haka? Saboda ya sake hakurkurtar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da mushrikan Larabawa suke faɗe cewa Annabi Muhammad ba ma'aikin Allah ba. Suna cewa lasta mursala. Kai ba annabin Allah. Duk da irin abubuwan da ya zo musu da su, na keta al'ada, na mu'jizozin ga su nan daban-daban, amma wajen su buɗe baki sai su ce kai ai ba manzan Allah ba. Annabi alaihi salatu wasallam yana rashin jin daɗi ne suka gaya masa wannan.
Dan Allah ya goyi bayansa, ya sake tabbatar masa da cewa maganar Allah ita ce sabita. Wannan magana su da suke faɗa bakin ciki ne da hasada kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da cewa innaka la minal mursalin, hakika kai ya Muhammad kana cikin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko su. Na'am.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato waɗannan manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko su, faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah subhanahu wa ta'ala yana fifita shashi a bisa shashi, wato sai ya ɗaukaka wasu akan wasu. Na'am.
منهم من كلم الله.
To a cikin su akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa falala, waɗanda ya yi magana da su, kamar wa? Kamar Annabi Musa. Shi ne ke cewa wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi zance da Annabi Musa zance. Ai kaga fifiko ne. Allah ya ɗaukaka darajarsa da cewa ya yi magana da shi. Na'am.
ورفع بعضهم الدرجات.
Kuma ya ɗaukaka darajar wasu a kan ta wasu, kamar yadda ya ɗaukaka darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da aiko shi da umumin da'awa, cewa kira na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya game duniya ga baki ɗaya. Su ga sauran annaba sai dai kaga an aiko su ne a bisa mutanensu, amma shi kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya game ko ina. Kuma yana ɗaya daga cikin daraja da Allah ya fifice shi da ita shine cikamakin annabawa. Babu wani annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan duk wanda ya ce shi annabi ne bayan Annabi Muhammad, ƙarya yake. Allah ya karyata shi, Annabi Muhammad ya karyata shi, kuma wani na rayuwa ya karyata. Wannan yana ɗaya daga cikin fifiko da Allah ya manzan Allah. Sannan yana ɗaya daga cikin fifiko da Allah ya manzan Allah, fifita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa. Haka Allah ya fifita akan sauran al'ummatan annabawa. Duk wata al'umma da wani annabi ya zo da ita, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gaba take da wannan al'umma. Kuma mu za mu zama musu masu shaida ma, annabawan su ma mu za mu musu shaida, kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam, daga cikin darajar da Allah ya bashi, ya fifice shi da mu'ujizoji da ya zo da su, duk sun fi sauran mu'ujizozin annaba da suka zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shayarwar da Annabi Musa ya yi wa al'ummarsa a wannan dutsen murabba'i, dutse ya fito da ruwa isha suka sha, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, ya fitar da ƙofa har guda 12, kowace fuska ƙofa uku a fuskoki guda huɗu. Yanzu ta yi daidai da shayarwar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa al'ummarsa a wurin yaƙi, inda Musa yake cewa na ba alba min asaki ka aina Musa wa aina istisqa'u. Wanda ya fi mu'jiza? Ai ba abun mamaki ba ne, duk ga matafiyi, ga mai yawan tafiye-tafiye, akwai wuraren da in ya je zai ga kawai dutse a jikinsa ruwa yana ɓuɓɓugowa. Amma ba ka tafiye-tafiye, in dai kana kallon irin tashoshi a TV na geography, za ka riƙa ganin irin wani abu. Kuma hakan haka ne, za a ga gindin dutse, ko a samansa ko a ƙasarsa ko a gefensa, ga wata huda kuma ruwa yana ɓuɓɓugowa daga ciki. Amma ka taɓa ganin inda a jikin ɗan adam wanda in ka huda fatarsa jini ne zai fito? Ka taɓa gani kuma ruwa ya fito badalan min jinin? Rage na wace mu'jiza ce ta fita, Annabi Muhammad ce take gaba ko ta Annabi Musa? Ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce gaba. Annabi alaihi salatu wassalam, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dukkanin annabawa za su tashi yaki da su. Babban mu'jizar ta, kamar yadda sai da aka take cewa, ita ce Alƙur'ani. A ta nan ila abad, ila abad, ba ta kare har abada. Karanta shi kawai ga wanda ya san me ake karantawa ta isa mutum ya ba da gaskiya. Wallahi ko ba ka je ka samu ɗaki irin na ma yana karanta ma Alƙur'ani, sai ka ji ko ba ka jin larabcin, abin yana shiga zuciyarsa.
Allah ba. Alhamdulillah.
1960s,
Na'am.
lokacin Jamal Abdul Nasir Yana shugabanci a Masar, Allah ya gafarta masa. Duk inda zai je taro a duniya da Khalilul Husari yake tafiya. Aka yi taron Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin gabanin wannan lokacin, an yi sai dai a buɗe da irin addu'a Kiristoci da Yahudawa, amma a lokacin jama'a ta kasa ce to dole a shigar da musulmai su masa ta addu'a. Da aka zo kan musulmai, Khalilul Husari ya tashi ya karanta Alƙur'ani, amma a wannan wurin sai da aka samu wata Bayahudiya ta karɓa addinin Musulunci. Kaga wani ba ta ji me yake faɗi ba, saboda bi ma'ana ba ta fahimtar me yake karanta, amma saboda sauti da irin ada da yake yi, sai da ta karɓa addinin Musulunci saboda ya ratsa zuciyarta. Saboda haka mu'jiza ta Alƙur'ani ba ta kare ila abad, ba za ta kare. Sauran mu'jizoji kuma na Annabi alaihi salatu wassalam sun kare da wafatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karshen ƙarshe za a ga wanda za a ce a ya kada matattu shine ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Domin yanzu irin abubuwan da likitocin zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke, ko al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke, ana lokacin Annabi Isa ba yi ba. Ba yi ba. Abubuwa da yawa sun ga Allah ya fifita Annabi Muhammad akan sauran annabawa. Wal khasa'is al-adida, da abubuwa da yawa. Alkausaran nan da Allah ya ba Annabi Muhammad ba fifiko ba ne kan sauran annabawa? Ceto da Allah ya ba Annabi Muhammad ranar alkiyama ba fifiko ne akan annabawa? Kowa a cikin su ba sai an je ya ce ba zai iya ba, amma shi ya ce zai iya, sannan ya je ba a ce tashi ba ranar sujjada ba ce ba ranar ba, kai ka tambaya a baka, ka ce ummati, a ce shekara baka. Allah ya sa muna daga cikin shafa'a. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Mun ba Annabi Isa dan Maryam wato hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu, kuma mun karfafe shi da mala'ika Jibril. Yana duk inda Annabi Isa yake za a ga mala'ika Jibril yana tare da shi. Na'am.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Walau sha Allah, da Allah subhanahu wa ta'ala ya so, da ya shirye jama'a ga baki ɗaya, maqtatala alladhina min ba'dihim, ai waɗanda suka zo a bayan su, bayan annaba, bi ma'ana jama'ar annabawa da suka zo a bayan annabawan, da ba su kisa sun kashe junansu, min ba'di ma ja'atuhum bayyina, bayan hujja bayyananniya ta zo musu, sababin saɓawarsu, wa tadlili ba'dihim ba'dan, da kuma batar da sashen su a sashen, walakin
ولكن اختلفوا.
Sai dai duk da wannan sun saba, saboda haka Allah ya so su saba a junansu.
فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
An samu a cikinsu wanda ya tabbata a bisa imani da Allah, kuma an samu a cikinsu wanda ya kafirce kamar Nasara bayan wafatin Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama da ba su yaƙi a junansu ba.
ولكن الله يفعل ما يريد.
Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama, dukkanin abin da ya nufi da shi yake aikatawa. A ciki akwai tabar da wanda bai da buƙata ya shirya da shi, da kuma dakatar da wanda yake da buƙata ya shirya da shi. Allah
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Ya ku bayi da kuka ba da gaskiya, ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku da shi tun gabanin rana ta zo muku, wannan rana wadda babu ciniki a cikinta, babu fansa a cikinta, babu abokantaka a cikinta, kuma babu ceto a cikinta.
والكافرون هم الظالمون.
Kafirai su ne azzalumai, su ne waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala suka yi tarayya da shi.
الله لا إله إلا هو.
Ga babbar aya kuma, ayatul kursi. Daga cikin falalarta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, tana da falala mai ɗumbin yawa wanda wannan lokaci ba zai iya bayarwa mu faɗa ba, amma daga ciki malamai suna faɗa cewa wanda duk ya karanta ta da irin kowace sallah, Babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Duk wanda in ya sallah zai karanta Ayatul Kursi, to ya tabbatar da ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Wanda zan ci karanta ta yayin da muke sallah. Yana daga gare ta a falalarta, dukkanin wanda yake karanta ta a gida ita kadai, ba ma Suratul Baqara bi akmaliha kadai ka karanta Ayatul Kursi, to mala'iku ai shedanu za su bar gidan tsawon kwana 30. Kuma duk mutumin da yake matsafi ne shi ko matsafiya, in Allah ya ba za su shiga gidanka ba har tsawon kwana 40. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ya Ali, ya ce ya kai Ali, ka sanar da wannan aya ƴaƴanka, kuma ka sanar da ita ga ahalinka, sanar da ita ga makwabtanka. Yayin da wannan aya ta sauka, fama nazalat ayatun a'zamu minha, yake ce masa babu wata aya mafi girma daga Ayatul Kursi. Yana daga falalarta, wanda in ya karanta ta yayin da ya je shimfiɗarsa zai kwanta, amana Allahu ala nafsihi wa jarihi wa jari jarihi. Allah zai amintar da shi a kan kansa da makwabcinsa da ma makwabcin makwabcinsa da ma gidajen da suke kewaye da su, duk Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye su ga barin sharri na wannan dare. Haka nan malamai suna cewa wanda in ya karanta ta adadin manzanni 313, za a ga ana cewa a karanta ta 313, Allah subhanahu wa ta'ala farraja Allahu anhu, Allah ne ya yi masa dukkan wata musiba, kuma zai kusa masa da dukkanin abin da yake yi. Duk abin da kake yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kusa maka shi. Yana daga falalarta, wanda ya karanta ta adadin harafanta, adadin harafanta shine karanta ta 170, la ya talibu manzilatan, mutum bai nemi wata daraja ba illa wajadaha, face sai ya sami. Wa nasi'atan, ko wani wadata ta arziki, illa nalaha, face sai ya sami. Wala farajan, ko wata yayewa ta wani hali da yake ciki, min sa'ir shada'i, daga sauran tsanance-tsanance da ya tsinci kansa a ciki, illa hasara, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa wannan abun kuma buƙatarsa ta biya. Kuma ina ɗaya daga cikin falalarta, wanda duk yake ciwon ciki, zama Allah ya jarabce shi da ciwon ciki, to aka karanta, aka rubuta ta ma harafan muqattira muqattira. Mun san ya race masalan Allah ko harafi huɗu ne ko, sai kai alifun, sai kai lamu, sai ka sake lamu, sai kai hawu, la ilaha ko, sai kai araba araba ne, araba araba araba. Don haka wani aka ba mai ciwon, in Allah ya yarda Allah zai ba shi lafiya. Falalarta tana da yawa, ba zai a ce an gama gaba ɗaya, amma Allah ya ba mu albarkaci. Na Allahu Ubangiji, la Allah la ilaha illa hu, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Alhayyu.
الحي القيوم.
Madawwamin wanzuwa, babu wani wanda zai dawwama ya wanzu a sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ne wanzace, wato al-mubalighu fil qiyam, shi ne wanda ya isuwa mutuwa, isuwa mutuka wurin tsara al'amuransa a cikin halitta gabaki ɗaya. Na'am.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Wato wani gyangyaɗi baya ɗaukarsa ko kuma bacci. A ce wai ɗan gyangyaɗin nan saboda aiki kayi da yawa ka gaji, ka ɗan yi haka ka ɗan gyangyaɗa. La. Allah bacci baya da tsasa. Wala sina shi ne a ce gyangyaɗi ya ɗau Allah. La. Ai in gyangyaɗi zai kama Allah, a wannan ɗan sakan ɗin da gyangyaɗi zai kama Allah, da duniya ta rushe da sama da ƙasa gaba ɗaya wallahi. Kabbus. Kabbus. Yanzu ka ɗauka a kamfani kake aiki. Akwai inda in an sa ka, to ba a so ka motsa da wani.
Operator ba.
Operator kenan ko? Mai kula da nan. Saboda yana motsa da gurin matsala za ta iya afkuwa. Kuma wannan matsalar ta afku za a iya rage kamfanin wata ɗaya.
Saboda a gyara wannan matsala. Saboda shi ne mai kula da to ya wanda kuma ce duniyar a ƙarƙashin ikonsa take, a ce kuma ya ƙauna ido gaban da hanyar gyaɗi ya kama shi, an yi rubu za ta rushe kaf ɗinta. Duk za ta rushe gaba ɗaya, ba wani abu da zai kwaka. Sai a dawo zero, sai a ce sai an sake tsari kuma. Zero za a dawo wata za ta ƙarƙashin zero, a ko ta lamba ƙarƙashin zero ita za sai an sake shiri gaba ɗaya. Ne wanda za a ce yana gyangyaɗi ya ba Allah ta yaya mai gyangyaɗi zai zama haka? Balle kuma a ce wanda baya magana, baya ji, baya gani, in ka muntsine shi bai san ka muntsine shi ba, goma ka ke nan. Wanda toshe gaskiya. In je ana ga wata.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Dukkanin abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne, gurin mulki da gurin halitta da gurin bauta.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Babu ɗaya da zai ceto a gurin Ubangiji ba ce sai da izininsa. In Allah ya ba shi izini sai ya yi, kamar yadda zai ba annabi Muhammad izinin ya ceto ranar alkiyama. Allah ya sa mana daga cikin waɗanda ya ceta. Na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya san abin da yake nan gaba gare su da abin da yake bayan su, shine na daga al'amarin duniya da al'amarin lahira. Bi ma'ana ya alama ma bayin aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake zai afku a tare da su ranar alkiyama, kuma ya san abin da yake afkuwa da su a rayuwarsu ta duniya. Baya buya a gare shi. Na'am.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ai ba sa sanin wani ilimi daga gare shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Daga cikin ilimai na Allah subhanahu wata'ala babu wanda ya isa ya kewaye wannan ilimin, ya san wannan ilimin, illa bima sha, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya so ko ya ga dama ya sanar da kai wannan abu, sai ya sanar da shi. Yanzu ne irin abubuwan da ake sanin su na ci gaba na zamani yanzu, a ce Allah bai san su ba ne? To me yasa bai sanar da al'ummar waɗanda suka yi rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan ilimin a wannan lokacin ba? Me yasa bai sanar da su ba? Saboda tsarin wannan ilimin bai dace da tsari na rayuwa ta su. Nisa ya jinkirta abu. Sai da lokacin ya zo da ya dace ya sanar da waɗanda zamanin su zai karɓi wannan abu, gashi yana son sanar da shi. Shin akwai wani abu da za a sanar da mutanen Makka ko mutanen Madina fiye da bayyanar Annabi Muhammad a gabansu? Babu shi. Za su ba da gaskiya suka za su imani da wannan abu? Ai babu shi. Saboda haka kowane abu yana ajiye shi a gidansa. Lokaci zuwa lokaci. Yanzu da za ka tashi mutum da ya mutu shekara 300 a baya, shekara 100, kuma ya musulmi ne shi, ya san ana zuwa aikin hajji. In an ce masa a sati ɗaya mutum daga Nigeria, a ɗan ƙasar Nigeria, a ce masa a sati ɗaya mutum zai je aikin hajji ya dawo, zai yarda? Ba zai yarda ba. Saboda shi yana ganin an tafi sai an yi shekara da shekaru a hanya ba a dawo ba. Yanzu kana su wanda yake shekara 100 ya mutu, ka ce ba ai yanzu daga nan, tunda dai a galibiya mun fi sanin Saudiya ko mutanen ma mun sanin Saudiya ko a da sai ka ce bayan a yanzu akwai wata ɗan abu da za a riƙe a hannu, sai kai ta magana da wanda yake Saudiya, har kana ganin sa yana ganin ka ma zai yarda? Sai shi wannan bana ya fara gamuwa da rashin hankali. To kowane ba Allah yana ajiye shi a lokacinsa. Allah ya sa mu dace. Waɗannan abubuwan Allah ya sa su zama izina a gare mu yadda za mu kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sake sa mana ya zama mun sa ƙara samun ƙarfin imani a tare da mu. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Ilimin sa shine kursi, kamar yadda wasu malamai suka ce ya yalwaci sammai da ƙasa. Ko kuma suka ce al-kursi mulkinsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Ko kuma suka ce ita kanta al-kursiyin ce ta yalwaci sammai da ƙasai. Ko suka ce girmanta ya yalwaci sammai da ƙasai ga baki ɗaya. Kai ta ce saboda girmanta kamar ka ɗauki wato a dirhami ne Maka ɗauki dirhami ne ka jefa shi a cikin garkuwa haka, irin abin da ana yaƙi ake sawa a kayan an kawo da sunansa, an kawo sara. Haka kan ka jefa da kana ganin sa. To haka girman wannan kujera, in ka ɗauki sammai da ƙasai ka jefa su a cikin kursi, haka za a ganta kafin da ba ma a gani sammai da ƙasai saboda girman kursi ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ko irin waɗannan abubuwan, to in an ce kursi ɗin nan kana nufin Allah a kan da yake zama, to ina kuma al'arshi? To sai ka dunkule kursi ta kuma ka dunkule ta, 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 an ka jefa ta a cikin al'arshi ba ma za ka ganta ba saboda ƙanƙantar ta a cikin al'arshi. Da al'arshi da kursi da nan ta Allah yana sufanta su ne don ka gane ya yake bas, amma ba wai dan akan su yake ba. Saboda kai abunka sarkinka akan me yake zama? Kursi. Sarkinka akan me yake zama? Al'arshi. Dan ka gane bas, ba wai dan akan Allah yana zama a kansu ba ko yana rayuwa a kansu. Ya
ولا يؤوده حفظهما.
Wato hifzuhuma, kiyaye waɗannan sammai da ƙasai, wato baya nauyaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama ya yi nauyi a gare shi a ce ba zai iya kiyaye sammai da ƙasai ba, la iya da halicce su ya fi komai sauƙi ya kiyaye waɗannan abubuwa. Yanzu da baya kiyaye su, da so nawa sama za ta faɗo sai a ce a hau a gyara ta? To nawa za ta faɗo? Ko da yana baccin ko yana gyangyaɗin, so nawa za a ce a riƙa gyara sama ta faɗo, duk bakwai sun rubuzo. Kamar ita ma kasan ta yi gaba ɗaya, ta rusa, ta rusa, ta rusa, ta tafi ta zama ruwa gaba ɗaya. Yasa kace inda wata lamba a ƙarƙashin zero, to ka ta a wannan lamba za a koma. Ta ka so za a koma. Saboda haka baya nauyaya a gare shi. Kiyaye wannan abubuwan baya nauyaya. Na'am.
وهو العلي العظيم.
Shi ne maɗaukaki a bisa halittarsa da rinjaye, al'azim shi ne mai girma ga halittarsa. Na'am.
لا إكراه في الدين.
Allah subhanahu wa ta'ala sake gaya mana shi addini, duk sanda ka ga addini to abu ne na in ka so ka shiga, amma ba ka so ka je kai abin da za ka yi. Ya Allah yake gaya mana babu tilasta a cikin addini, babu tilastawa akan sai ka shiga addini. Duk abin da ga dama za ka yi, ka je ka aikata, ba ruwan Allah. Na'am.
قد تبين الرشد من الغي.
Allah ya ce hakika wato shari'a ta bayyana daga barna, saboda bayyana ayoyi masu shiryarwa a bisa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, saboda bayyanar ayoyi masu shiryarwa cewa babu wani addini na gaskiya face addinin musulunci. Wannan aya ta sauka dangane da wani mutum mai suna Abul Musayyib, ɗaya ne daga cikin mutanen Madina da ƴaƴayensa ke tilasta musu a bisa addinin musulunci. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Na'am.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Wanda duk ya kafir wa man yakfur bi taghut, wanda duk ya kafirce wa shaytan ko ya kafirce wa wani gunki, wa yu'min billahi, ya ba da gaskiya da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to hakika ya yi riko da igiya wacce ba za ta karye ba ko ba za ta tsinke ba kuma ba za ta lalace ba. Wallahu wasi'un.
والله واسع عليم.
Hakika Ubangiji sami'un ne ko wasi'un?
والله سميع عليم.
Ubangiji mai ji ne da abin da kuke faɗi kuma masani ne da abin da kuke aikatawa. A ilimin inda
Allah ya ta wala.
Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Bismillah.
اللهم صل على محمد.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم برحمتك أمنا وقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. وتجرنا وتجر والدينا وأهلنا من النار. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى. بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بسر الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. ربنا تقبل منا.
آمين.